Ya ishi mutum bawa ya ci 'yan lomomi 'yan kaɗan abinci daidai dai gwargwado wanda zai taimaka masa da lafiya a gabansa don ya samu ya ibada, ya samu ya sauran abubuwa na yau da kullum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, shari'ar musulunci gaskiya ta kula ga da lafiyar mutum. Za mu ga abubuwa da yawa na shari'a da na ibada dukkaninsu suna da ta'alluki da lafiya, suna da alaƙa da lafiyar mutane. Mutane da yawa ba su kula ba, amma dai masu hankali sosai za su gane wannan, cewa musulunci ko a babul fiqhiyya in ka zo za ga babun farko ana magana kan at-tahara. At-tahara abin da ake nufi da tsarki. Tsarki ɗin nan magana ce ta lafiya. In ka zo babu tahara kuma za ga ana magana akan ruwa. Ruwa ɗin nan shi ma yana da alaka da lafiya. Allah ta'ala ya ce yana son at-tawabin, inna Allah yuhibbu at-tawabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah yana son masu tuba, yana son masu tsarkakewa. Tsarkake wannan shine wato ya ishi mutum bawa ya ci 'yan lomomi 'yan kaɗan abinci daidai dai gwargwado wanda zai taimaka masa da lafiya a gabansa don ya samu ya ibada, ya samu ya sauran abubuwa na yau da kullum. Tsafta. Tsafta ɗin nan tana da alaƙa da lafiya. Saboda haka shari'ar musulunci abubuwa da yawa an gina su a hanyoyi waɗanda duk in ka kalla za ka ga suna da alaƙa da tsafta, suna kuma da alaƙa da lafiyar bayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi faka'annama hizat lahu dunya. Wanda ya wayi gari yana mai zaman lafiya a gidansa da environment ɗin shi, sannan mu'afan fi badanihi, kuma jikinsa lafiya kalau, yana da abin da zai ci, to kamar an bashi duniya baki ɗayanta ne aka tattaro masa ita. To duk wannan dan ya nuna muhimmancin wato lafiya ne. So shari'a ta damu da lafiyar mutane sosai. Kuma an zo tsarki ma za ka ji ana taharatu hadathin wa taharatu khabathin, tsarkin kari da tsarkin dauɗa. Na dauɗa ɗin abin da ake nufi da shi shine tsaftar jiki, tsaftar muhalli inda mutum zai yi sallah, wanda duk waɗannan abubuwa suna da alaƙa da lafiyar mutum. Misali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa bi hasabi imri'in, farko da yake cewa ma mala ibnu adama wi'an sharran min batnihi. Yace dan adam bai cika wato wani mazubi da yake mafi sharri daga cikinsa ba. Ba wani mazubi da mutum yake cika ya take shi da ya wuce da yake mafi sharri da irin ya take cikinsa. Sai ce bi hasbi mri'in uklat ko kuma luqaimat yuqimna sulbahu. Yace sai ce kuma wa in kana la mahalata fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasihi. Yace amma idan mutum yana so sai ya ci din sosai, to kada ya wuce ya ci thuluth, ya raba cikin uku, ya zama abin da zai ci na abinci kaman kaso ɗaya, abin da zai ci da zai sha na abin sha kaman kaso ɗaya, kaso ɗaya kuma ya bashi haka li nafasihi saboda numfashinsa. Yace amma idan mutum yana so sai ya ci din sosai, to kada ya wuce ya ci thuluth, ya raba cikin uku, ya zama abin da zai ci na abinci kaman kaso ɗaya, abin da zai ci da zai sha na abin sha kaman kaso ɗaya, kaso ɗaya kuma ya bashi haka li nafasihi saboda numfashinsa. To kaga shari'a sai ta hana mutum ya ci abinci ya take cikinsa, domin wannan zai iya bashi matsala a lafiyarsa. So wannan suna daga cikin tanade-tanaden da aka yi. So mutum kada ya ɗauki abinci ya kama ya ta ci ya narkar ya take cikinsa, wataƙila ma da daddare. Manzo Allah ya ma hana mutum ya ci abinci lokacin da zai kwanta. Akwai athar da ya zo da wannan hanin. Kuma yana cewa inna ummatun la na'kulu hatta naju' wa idza akalna fala nashba. Wannan kirarin ma mu al'umma manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, cewa ba ma cin abinci har sai mun ji yunwa, sannan kuma idan mun tashi ci din ba ma take cikin mu mu koshi mai nak da abinci, ba ma yin wannan. To kuma wannan kaga koyarwa ce ta shari'a. Kuma daga baya duka a masana lafiya da suka yi bincike binciken su suka ce Wannan su ne hanyoyi na samun lafiya. To kaga likitoci sun faɗa, kuma ko da ba su faɗa ba dama mutum da manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa, muna ɗaukan faɗarsa da muhimmanci. To kuma idan ya kasance wasu sun zo sun yi bincike ma sun ƙara fito da abin, to sai mu ƙara cewa to lallai mu ƙara ɗaukan wancan al'amari na magana manzo Allah sallallahu alaihi da muhimmanci, a san me za a ci, a bi shawarwarin likitoci, sannan kuma idan an tashi ci din a ci daidai gwargwado yanda ba zai cutar da mutum a lafiyarsa ba. La tulqu bi aydikum ila tahluka. Idan an ce ci a kwanta zai halakar da mutum, ko an ce ci a take ciki zai ba mutum matsala, duk sai ya ƙoƙari ya ga ya kiyaye.